السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 1 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 101 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 102. Mai Allah madaukake ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatih, ku tsoraci Allah, ku tsare dokokinsa, ku ji tsoronsa haƙiƙanin jin tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wala tamutunna, kar ɗaya daga cikin ku ya yadda mutuwa ta zo masa illa wa antum muslimun, face kuna Allahi war rasul, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kun yi saɓani cikin wani al'amari, ko mayar da shi zuwa ga Allah ya ce, manzon Allah ya ce, dan ku samu tantance waye ke da gaskiya cikin wanda ya da'awar halacci ko haramci, waye ke kan daidai tsakanin wanda ya da'awar abu kaza sunna ne ko wanda ya da'awar abu kaza bid'a ne, wane ne ya dace da daidai tsakanin wanda ya ce abu kaza shirka ne ko wanda ya ce abu kaza imani ne da tauhidi da ikhlasi. Babu yanda za ku iya warware tsakanin ku sai kun mayar da abu zuwa ga littafin Allah. Amma matuƙar ku ne za ku tsaya ku tattauna ku ga cewa me ya kamata ku yi a hange irin naku da tunani irin naku, to dan adam kowa yana da son zuciyarsa. Babu yadda za a yi mu shiga ɗakin taro face na yi fatan in ci galaba a kanka. Babu yadda za a yi mu je taron tattaunawa da sulhu face ka yi fatan ka ci nasara a kaina. Amma idan ka cire son zuciyarka, na cire son zuciyata, muka ce gaba ɗayan mu za mu yi biyayya ga abin da Allah ya ce, mu yi biyayya ga abin da manzo Allah ya ce, to ta nan ne ake samun haɗuwar kai tsakankanin musulmi. Duk wata hanya ba wannan ba, ko da mutane sun ganta gajera za ta zama musu doguwa. Amma wannan ita ce doguwar da kuma gajera, domin ita ce doguwar da idan an bi ta kuma za ta kai mutum zuwa ga gaci. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku rarraba. Abinda ake nufi da at-tafarruq a nan gurin, ta yadda za ku kasance firqa firqa, wannan daban, wancan daban, waɗancan daban. Ayar ba ta hana ku yi saɓani ba, amma abin da ayar ta hana saɓanin yayi tasiri wajen rabuwar ku kashi kashi ko gida gida. Domin saɓanin fahimta wani abu ne da ya samo asali tun lokacin sahabbai. Gajeren abin da zaka buga misali da shi, an dawo daga gasasul Ahzab, manzon Allah ya shiga gida yana cire sulken yaƙi da makaman yaƙi, sai mala'ika Jibril ya shigo. Yace awada'tum aslihatakum, har kun ajiye kayan faɗa ne? Manzon Allah ya ce eh, ba an gama yaƙi ba.
Sai mala'ika Jibril ce wa ma wada'atil mala'ikatu aslihataha ba'du. Har yanzu mala'iku ba su ajiye kayan yaki baya ko sauran yaki. Manzo Allah ce ina za a yi? Ce Banu Qurayza. A je a yaƙi Yahudawan Banu Qurayza domin sun warware alkawalinka. Sai manzo Allah ya fito ya ce da sahabbai, man kana minkum sami'an muti'an fala yusalliyanna ahadukum al-asr illa fi Bani Qurayza, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ya zanto mai ji da bi to kar ya je ya sallar la'asar sai ya je Bani Qurayza. Sai sahabbai suka ɗauki kayan fada suka nufi unguwar ko garin Banu Qurayza. Akan hanya sai la'asar ta yi. Sai waɗansu suka ce mu yi la'asar kafin mu isa can, saboda faɗin manzon Allah cewa kar ɗaya daga cikin ku ya yadda la'asar ta yi masa sai a can baya nufin mu jinkirta sallar in ta yi a hanya. Abin da yake nufi mu yi hanzari kar ta yi mana sai a can. Amma ya za mu mun yi hanzari duk da haka ta same mu a hanya. Kuma Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sai mu tsaya mu yi sallah, tana da iyakantaccen lokaci. Dan haka sai suka ce su sallah za su yi. Waɗansu suka ce a'a, mu abin da muka fahimta ko ta yi kar mu sallah sai mun je can. Kaga a nan sai wannan ya fahimci haka, wancan ya fahimci haka. Waɗanda suka fahimci ayi sallah suka yi, waɗanda suka fahimci ba za a yi ba sai an je can wurin suka jira sai da aka je can suka yi. A cikin su manzon Allah bai zargi kowa ba, kowa ya yi aiki da ijtihadinsa. Idan mutum ya yi ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi ya yi kuskure yana da lada ɗaya. Ibn al-Qayyim ya ce bai zargi kowa ba dan ba wanda ya yi laifi, domin akwai bambanci tsakanin laifi da kuskure. Akwai bambanci. Kuskure ka nufaci daidai, ka yi amfani da dukkan hanyoyin da in an bi su za a dace da daidai, amma saboda kasawa ta ɗan adam sai ka samu kanka a kuskure. Laifi ko dama son zuciya ka nufata tun asali, ka jawo ayoyi da hadisan manzon Allah dan su goyi bayan abin da kake son ka tabbatar tun asali, baka nufaci Allah ko manzon sa ba. To kaga wannan babu yanda za a yi ka hada su daidai. Dan haka sai manzon Allah bai zargi kowa daga cikin su ba. Amma abin da Ibn al-Qayyim ya ƙoƙarin ya tace a cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad, cewa ko shakka babu waɗanda suka tsaya suka yi sallah sun fi fahimtar daidai dangane da umarnin manzon Allah. Amma manzon Allah bai zargi kowa ba tunda babu wanda ya gina abin sa kansa. A nan gurin na kawo wannan kisa da ke cikin Sahih Bukhari dai in tabbatar mana da cewa ashe ya iya yiwa a yi saɓani, amma idan an yi saɓani kuma sai a rarrabu. Da sahabbai suka yi saɓani, waɗansu suka ce mu yi la'asar yanzu, waɗansu suka ce sai an yi a can, ai ba su rabu ba. Waɗanda za su yi sallah suka ce za mu yi, waɗansu suka ce bari mu jira ku gama ko mu tafi tare. Amma in yanzu ne to an riga an yi tsakanin Musa da Khadir kenan, haza firaqu baini wa bainak sa'unabbiuka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Da an riga an rabu kenan kuma ila yawmi tanadi ba za a sake haɗuwa ba, wanda kuma ba haka ya kamata mu zama ba. Sabanin fahimta daban, amma rabuwan kan al'ummar musulmi daban. Allah bai hana mu saɓani ba, dan ya riga ya san saɓani wata siffa ce ta tamu mu bil adama sai mun yi ta, amma ya hana mu kada saɓani yayi tasiri wajen raba kawunan mu da yakan junan mu. Sannan ya nuna mana in mun yi saɓani ga hanyar da za mu bi mu warware. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah dhalikum Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ubangiji ta'ala ce wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, ku tuna ni'mar Allah akan ku, iz kuntum a'da'an, yayin da kuka zanto abokanan adawa da juna. Ana magana da sahabban da suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, domin sun keto rayuwa ta jahiliya ta kafin saukar alkur'ani, kafin zuwan manzon Allah. Rayuwar jahiliya kuma akwai rikici a cikinta da yawan faɗace-faɗace tsakanin waccan kabila da waccan kabila. Daga tsakanin yaƙin da ya yi shekaru 40 ana yi sai yaƙin da ya shekara 100 ana yi. Ka duba harbu Bu'as tsakanin al'ausu wal Khazraj, sama da shekara 100 suna yaki da juna, suna faɗa da juna, suna karkashe juna. Ka duba har na Dahiz wal Ghabara, wanda yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, gaba ta jahiliya da faɗa da juna, yaƙi na kabilanci da kashe juna, duk sun mantar da junansu. Wannan shine Allah ke nuna musu wannan ni'ima ce yayi musu, inda ba su ci moriyar komai ba cikin musulunci sai musulunci ya haɗa kansu, ya sa sun daina zubar da jinin junansu, sun daina wato ainihin kona dukiyoyin junansu, musulunci ya musu gata. Shine ma'anar wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, iz kuntum a'da'an, yayin da da kun zama abokanan adawa da juna, wato ainihin kuna kisan juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku, ya daidaita ku.
Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka zanto ƴan uwan juna a sakamakon ni'imar Allah. Ni'ima ta mai ni'ima ta musulunci, ni'ima ta alqur'ani, ni'ima ta turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa li utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun. Al-yawma akmaltu alaikum dinakum wa atmamtu alaikum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kaga wannan ni'ima din da ke cikin wannan aya ita ce ni'ima ta musulunci, ita kuma ake nufi a nan gurin wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Aya ta nuna sun zama yan uwan masu gaba da juna, daga baya suka zanto yan uwan juna, amma ba ta nuna faɗin gabar ta su ba da zurfin da gabar ta kai ba. Amma a cikin suratul Anfal an nuna zurfin gabar. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah ya ce idan munafikai sun so su yaudare ka ko kafirai sun so su yaudare ka, sai duk kullu da abin da za su kulla, fa inna hasbaka Allah, Allah ya wadatar da kai, ba za su iya cin maka ba, ba za su iya cutar da kai ba. Huwa allazi ayyadaka bi nasri, shi Allah shi ya taimake ka da agajinsa da taimakonsa, wa bil mu'minin, kuma shi ya taimake ka da mummunai zaratan sahabbai, ashiddaw alal kuffar wa ma bainahum wa allafa baina qulubihim, ya hada tsakanin zukatansu bayan sun kasance cikin wani halin da law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka ce da duk abin da ke ban kasa na dukiya wajen sasunta su da samar da sulhu a tsakaninsu, ma allafta baina qulubihim, da ba za ka iya hada kansu ba saboda gabar ta kai makura. Walakin Allah allafa bainahum, amma Allah ya hada kansu. Innahu azizun Hakim, Allah shine aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma shine Hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Dan haka a nan ya ce واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار. وكنتم دا kafin ku shiga musulunci kun kasance ala shafa hufratin minan nar, a gaba ta wuta, ya gefen ramin wuta. Shafa ma'ana tar ko taraf, wato gefe ko gaba. Hufra shine rami, minan nari na wuta. Fa ankazakum minha, sai Allah ya tsamar da ku ta hanyar furta kalmar shahada, ta hanyar shiga addinin musulunci. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun. Inda zaka raba dukiyar duniya akan ka hada kansu, ba za ka iya hada kansu ba, sai fa in ka biyo hanyar da annabi ya hada, ya bi ya hada kan larabawa a lokacin jahiliya. Ita ce hanyar koyarwar littafi ɗaya kuma sunna ɗaya, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Sai in ka bi wannan tsarin sannan zaka hada kan mutane. Amma ka ce a zo a hada kai da sauransu, wannan kowa zai faɗa haɗin kai, haɗin kai, wa ta kowane malami zai karanta ta akan mimbari, amma in an zo a aikace ba zai iya aiwatar da ita ba. Ka ce ya watsar da komai ya ba alqur'ani da hadisi, ba zai iya ba, yana da wahala, sai wanda Allah ya wa gamdakatar. To don haka ya ƴan uwa, manzon Allah ya ce babu yanda za a yi a samu kai ya haɗu sai in an samu jama'a, wahiyar jama'a. A wata riwayar daban na hadisin da aka tambaye shi su wane ne kashi ɗayan da su kaɗai za su tsiri cikin 73, sai ce ma kana ala misli ma ana alaihi yawma wa ashabi, wanda suka zama akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Yau din da annabi yake nufi ba yau ta mutu Asabar ba, yau ta lokacin yana da rai, yau ta kafin mutuwarsa, yau ta lokacin ana masa wahayi, yau ta lokacin da babu wani shugaba sai shi manzon Allah din, babu wani littafi sai shi alqur'ani din, babu wani tsare-tsare sai hadisai da abin da aka fahimta cikin su ko aka fahimta cikin alqur'ani. Ba yau irin tamu ce yau ba, ga shehi wane, ga wali wane, ga ƙungiya wane, ga wane wane. Yau ta waccan wanda Imam Malik ke cewa duk abin da bai zama addini ba a waccan ranar, a yau ba zai zama addini ba. Ya faɗi wannan a shekara ta nawa Imam Malik ya rasu? Shekara ta 93 bayan hijira. Yana jin kamshin lokacin annabta, bai riski annabi ba, amma a wannan kwanakin nasa ya ce yau ɗin nan abin da muke ciki ba za mu iya gyara shi ba sai mun koma abin da annabi yake lokacin yana da rai. To mu ko mu nemi mu garatan lokacin mu da ratan lokacin Imam Malik ibn Anas. Kaga abu ne ba kankani ba. Da haka yana da kyau mu kalli wannan abu ta wannan siga, mu fahimta cewa babu yanda za a yi al'umma ta gyaru ta natsu sai ta bi alqur'ani da hadisi.
Ma kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma ashabi, wanda ya zanto akan irin abin da nake kai yau ne sahabbaina. Manzo Allah ce su kadai ne waɗanda za su tsira gobe kiyama. To da haka lalle ya kamata mu fahimci wannan ayar yadda ya dace. Dan da yawa zaka ji malamai idan sun karanta ta wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗa kanku, a daina zagin juna, a daina zargin juna. Ko shakka babu zagin juna baya da kyau, zargi na juna baya da kyau, amma a daina yi wa juna faɗa, a daina yi wa juna gyara idan an yi kuskure. Haka ayar take nufi? Aya kan bata yadda ba mu zagi juna, bata yadda ba mu kafirta juna, bata yadda ba mu la'anci juna, bata yadda ba mu yi duk wani abin da zai, amma shin mu daina yi wa juna faɗa, mu daina yi wa juna gyara? Ka yi shiru ka ƙyale ni duk abin da na ga dama in yi, in yi shiru in ƙyale ka duk abin da ka ga dama ka yi. Haka ayar take nufi? Inda haka ne da Abubakar bai wa Umar inkari ba, da Umar bai wa Abubakar inkari ba, da Usman bai wa Ali inkari ba, da Ali bai wa Usman inkari ba, tare da cewa tarihin sahabbai a cike yake da yadda junansu ya ci gyaran juna akan matsaloli na addini. Duk da yadda sahabbai ke girmama sayyidina Abubakar, amma in yayi abin da ya daure masa kai sai su ce ba haka ba, ga yadda muke gani, ga yadda manzon Allah ya ce. Shi kanshi wani abin idan ya rikice sai ya ce cikin kuwa ya san sunnar Manzon Allah akan wannan. Neman izini idan an yi sallama, ka ce assalamu alaikum, a ce wa alaikum assalam, a adkhulu, in shigo. Umar bai san wannan hadisin ba sai ta hanyar wani sahabin da yake kasa da shi wajen daraja. Ɗaya daga cikin sahabbai, Abu Musa al-Ash'ari ne ko waye, ya zo gidansa ya ce assalamu alaikum. Umar ya ce wa alaikum assalam. Sai ya ce a adkhul, sai Umar ya yi banza da shi bai ce komai ba. Assalamu alaikum, a adkhul, ya banza da shi bai ce komai ba. Da ya ji shiru ba a yi masa ba iso ba, sai ya tafiyarsa. Umar kuma yana cikin waɗansu harkokinsa, bayan ya gama sai ya fito, ina mai sallama? Ba murya Abu Musa da baka ce shine ya tafi, ya tafi, ina ya tafi? Sai ya je bishi gida, me yasa kai sallama ka tafi? Ce eh, na nemi izini ba ce in shigo ba. Manzo Allah kuma ya ce idan ka nemi izini ba a ce shiga ba ka yi tafiyar ka. Saboda haka ne tafiya ta. Yace sai ka kawo min inda manzo Allah ya faɗi wannan. Sai suka taho cikin gari suna yawo, sai suka zo wani majalisi, suka samu adadi na sahabbai. Umar ya tambaye su, a cikin ku akwai wanda ya san manzon Allah ya taɓa faɗin wannan? Sai suka duba cikin mu suka ce waye yaro da a cikin wannan majalisin? Sai aka duba ga Abu Sa'id al-Khudri ne cikin yaro. Sai aka ce tambaye wannan ya maka fatawa. Ma'ana sunna ce ga magari, kowa ya sani a Madina, shi Umar bai sani ba. Aka sanar da Umar, eh, manzon Allah ya ce. Hadisin yana nan cikin Sahih Muslim. Umar dan Khattab ya karɓa duk da girman sa. Ashe ana cin gyaran juna kuma ana yi wa juna ƙarin bayani. Ayar ba ta nufin kar mu zargi juna, kamar yadda waɗansu suke cewa a'a, kar ai wa juna faɗa, kar ai wa juna gyara. A'a, ma'ana kai shiru in yi shiru ya zanto sai mu cutar da addini kenan. Amma in yi maka raddi ta hanyar da ta dace, kai mun raddi ta hanyar da ta dace. Lokacin da kai kuskure dole in faɗa, ko a rediyo ko a talabijin. Sai dai lokacin da nake faɗa ba ruwana da siffarka, fari ne kai, baki ne, mai kiba ne, siriri ne, bafulatani ne. Sai ya fito daga shi sai tawul a gindinsa ko gajeren wando da katon burushi yana brush. Ƴaƴanmu ƴan shekara 15 baligai sun wuce suna ganin gashin kirjinsa. Mu ba saba ganin wannan rashin mutuncin ba, amma mun ba shi shagon haya a unguwarmu kuma yana yi, kuma ba mu hana ba. Sai mu ce da shi wannan al'adan garin ku ne, a rinka yawo da ganye ko a rinka yawo da kaza ko a rinka yawo da kaza, amma in zaka zauna a unguwarmu sai ka suturce jikinka. Ba mu ce sai mun matsanta ma kafirta kalmar shahada ba, la ikraha fi din, amma suturce jikinka, ai mutunci ne suturce al'aura. Dan me zaka yawo tsirara a unguwarmu? Ko ya zo matarsa tana yawo da skirt, ƴaƴanmu kanana su koya. Duk wannan laifin mu ne, duk laifin mu ne. Tun yaushe muke karanta wannan ayar, dan me mu dabbaka ba? Sai mu ɗauka sai mun yi wa'azi daga gari zuwa gari, daga jiha zuwa jiha, sai lakta a can, lakta a can gurin. A unguwa za mu fara. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Da haka ake gyara. Yanzu in za ku yi wannan, za ku iya wannan a unguwarku ko da jihar ku ba ta shari'ar musulunci. Sai kuka ki yi, kuna jira kuma gwamnati ta yi. Ko shakka babu gwamnati idan ta ƙi yin shari'ar musulunci, Allah zai kama ta da laifin ba ta yi ba a tsawon shekarun da ta yi. Ko shakka babu kuma da kuka ki gyara unguwarku, Allah zai kama ku da laifin ku gyara unguwarku ba cikin abin da kuna da ikon yi. Yanzu kafa waɗannan kwamitocin na mutanen kirki da dattijan unguwa sai gagara, dan za mu yi kuma sai mun je gwamnatin jiha ta ba mu lasisi. Da muke da waɗansu kwamitocin da ba wannan ba, mun tuntuɓi izinin gwamnati kafin mu yi su. Akwai ababen da dole gwamnati za ta yi, ita ce kaɗai za ta iya. Gwamnati ce kaɗai za ta iya cewa daga yau 7 ga watan Ramadana Mun ba da shelar cewa dukkan wani mai lasisin sayar da giya a jihar Borno mun soke. Wannan ba mai iya yin wannan. Limamin masallacin Alhaji Indimi ba zai iya ba, limamin Ƙofar Shehu ma ba zai iya ba, limamin waye ma ba zai iya ba, ko ba haka ba? Limamin ƙofar gidan mai martaba sarkin Kano ba zai iya ba, gwamnan Kano ne zai iya wannan, gwamnan Borno ne zai iya wannan, gwamnan Yobe ne zai wannan. Mun soke duk wani mai lasisi na sayar da giya, mun soke. Duk inda ake karuwanci mun soke, duk wanda yake da gidan hayan da karuwai ya sallame su. In ba haka ba, gwamnati ta ƙwace gidan, ta musuluntar da gidan, ta yi masa tsarki, ta sa shi waƙafi. Ai ka san gidan da ake karuwanci kan a cikin ai janaba ta kama shi da yawa, ya kamata a masa tsarki. To sai a tsarkake gidan, sai a ce an mika shi ga ya zama waƙafi, gwamnati ta mayar da shi waƙafi. Duk abin da gidan zai samu na haya a kai masallaci kaza, a ba ƙungiyar da'awa kaza, a ba Islamic center kaza, a yi wane ne ayyukan musulunci da shi. Da a ƙwace, da a ƙwace biyu aka yi kaza ko aka yi ina nufin dai waɗansu dokoki masu tsauri wanda suka dace. Abin da nake faɗa yanzu kamar mashru ne, wani project ne nake iktirahin sa. Idan za a yi proposal ne nake iktirahin sa, wanda in za a yi shi za a samu gyara. Jama'a sun yi waɗancan a gwamnatocin unguya, gwamnatin jiha kuma ta yi nata. Aikin da ke gabanta dan Allah da ta yi wannan project din na shari'a, da ta yi project din gyara kwalta. Ai ko ba kwalta kan za a shiga aljanna, amma muna son kwalta ko shakka babu, amma kuma waɗancan kuma waɗansu sinadari ne na shiga aljanna. Saboda haka jama'a dole sai an haɗa kai tsakanin gwamnati da jama'a dan iya kawo gyara a cikin gari. Ubangiji ta'ala ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Manzo Allah ke cewa la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Saura kiris in ba ku daina in ba ku tashi kuna umarni da kyakkyawa kuna hani daga mummuna ba, ko ku yi hakan ko kuma Ubangiji ta Allah ya turo muku da wata ukuba da za ku tashi kuna addu'a ya yaye kuma ya kiyayewa. Wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance kamar waɗanda suka rarraba cikin Yahudu ko cikin Kirista, wa ikhtalafu, suka yi saɓani mai yawa, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujja ta zo musu. Sabanin da suka yi saɓani na son zuciya ne, ga hujja suka saba tsakaninsu, kamar wani ya kashe wani. Kuna ganin rikicin da ake a Northern Ireland, Kirista ne ke kashe Kirista, saboda me? Ga kuma hujja ta zo musu cewa kasi haka. Allah ce kar ku zama su kamar haka din kuma. Waktalafu, suka saba, min ba'da ma ja'ahumul bayyinat, ulaika lahum azabun azim. Irin masu saɓani da karkasuwa bayan hujja ta zo musu amma suka biye wa son zuciya, irin wannan suna da azaba mai girma. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور.
Da Ubangiji ce wa ula'ika lahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Yaushe ne azaba mai girma za ta faru? Shine Allah ya kawo zar yawma tabyaddu wujuhun, ranan da waɗansu fuskoki za su riƙa haske, wa taswaddu wujuh, waɗansu fuskokin kuma za su yi baki. Fa amma allazina suwaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu za su zama baka kirin da su, za a ce da su a kafartum ba da imanikum, shin ku ne ko kafirce bayan da kun yi imani, kuka yi ridda kuka bar addini? Fazuqul azab, to ku ɗanɗana azaba mana, bima kuntum takfurun, saboda kafircin da kuka kasance kuna yi. Wa amma allazina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi haske, fa fi rahmatillah, Irin waɗannan suna cikin rahamar Ubangiji, Allah sa mu cikin su. Hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin ta. Wato ranar tashin kiyama kenan, waɗansu fuskoki su yi fari, waɗansu fuskoki su yi baki. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira wa wujuhun yawma idhin basira. Nadira suna kyalli, suna haske, basira waɗanda suke kuma amurtuke. Wato fuskokin da suke farare kuma za su yi kyalli, fuskokin da za su yi baki, bayan bakin kuma ga fuskar amurtuke. Kuma wani abin da yake ma mai ƙara ban muni shine bayan fuskar mutum baki ga fuskar amurtuke ya ɗaure fuska bakin gani. Ko kyakkyawan mutum ya ɗaure fuska muni yake, ballantana ko mummuna, ballantana ko fuskar baki wulik, sai kuma ya zanto idan shi sai Allah ya jirkitar da shi kamar an kaɗa bala. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tayar da kafirai a lokacin nan yawma idhin a wannan rana zurqa, ay zurqatun a'yunuhum, fuskokin su sun yi kamar an kaɗa bula bulu. To kaga ƙarshen muni kenan. Menene sababin da zai sa fuska ta yi baki? Anan Allah ya faɗi ɗaya daga cikin sababba, a kafartum ba'da imanikum, wato kafirci ke kawo bakin fuska, kamar yadda kuma ayyuka na ɓanna da mutum ke yi ke kawo bakin fuska. Wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhillah ma lahum min Allah min 'asim ka'annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muzlima ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Lalle waɗanda suke taron aikin laifi, yayi irin wancan aiki, yayi wancan, yayi wancan barna, in suka taru da yawa suna gadar da bakar fuska ranar tashin kiyama. Sannan kuma da kirkirar ƙarya mutum ya jingina ma Allah. Wa yawmal qiyamati taral ladzina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin. A ranar tashin kiyama waɗanda suka kirkiri ƙarya suka rinka jingina ma Allah, su ce ya haramta bayan bai haramta ba, ya wajabta bayan bai wajabta ba, irin wannan za su tashi fuskar su baki kirin. Sannan kuma baya ga haka fajirci, wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Wato da kafirci da fajirci da kasbu sayyi'at da kuma alkazibu ala Allah ta'ala da kuma alkufru, dukkan su waɗannan asbab ne da suke haifar da bakin fuska ranar tashin kiyama. Idan mutum ya sai kauce kenan. Amma mai ke kawo farin fuska? Ko shakka babu kishiyar waɗancan. In kafirci na kawo bakin fuska, to imani na kawo farin fuska kenan. Idan ya kasance ayyuka na sabo na kawo bakar fuska, ayyuka na da'a na kawo farar fuska kenan. Mummune za su tashi cikin fari, cikin haske. Yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Sannan manzo Allah ya ce inna ummati yub'athuna yawm al-qiyamah ghurran muhajjalin min athar al-wudu. Al'umma ta za a tashe su ranar tashin kiyama ghurran. Lafazin al-ghurr jam'i na al-agharr, za su tashi da farar fuska da fararen hannuwa da kafafu. Muhajjalin, ga farin kafa, za su tashi da wannan a ranar tashin kiyama saboda gurabe na alwala, wuraren da ake wankewa cikin alwala, fuska da hannu da kafa za su tashi suna kyalli. Kaga wannan duk sababba ne na yin haske a ranar tashin kiyama. Ubangiji ta'ala ya ce wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Sai ce tilka ayatullah, waɗannan ayoyin Allah ne. Inna tluha alayka bil haqq. Tilka ana amfani da su ismul ishara na abin da yake nesa, kamar yadda hazihi na abin da yake kusa, amma wani na.